Wadda kuma mu a wajen mu iyayen wanda ya aikata. Daga ciki zan faɗi ɗaya, tausayi. Yana tausaya mana, ya taso da wannan ɗabi'a gaskiya. A duk lokacin da ya kalle mu sai ce yana tausayin mu, yana jinƙan mu, yana tausaya mana. Har wani lokaci ka ce to shi yana gani ma in ya bar duniya ya zai, saboda tausayin nasa, wato tausayi da ke mana kan cewa shi mai jin kai ne ga iyayensa. Daga cikin abubuwan da ke aikata, ba tausayin ma yana faɗa bane a baki, a aikata ki aikace ki aikata. Domin daga cikin abun da ya ɗauka shine hidiman gida. Ya tsaya da gaske na aikata hidiman gida, wanda ya kai mace ne na gida shi ke yi, ba kuma don ni ba na yi ba ne, a'a, shi ya ce shi zai ɗauka na yi. Har Allah ya kai shi matsayin tun yana farawa kaɗan kaɗan har ya kai ya iya ɗaukan ɗawainiyar gidan gaba ɗaya.
Shahid Muhammad shi yaro ne mai hankali da nutsuwa da tunani. Duk abin da ya ga ya kamata yakan aikata shi. Abin da kuma ya ga bai kamata ba ma yakan ƙi, in ya ga ma wani yayi yakan masa magana a kai.
Ko zai tafiya, ba zai tafiya ba sai ya tanadin kuɗin cefenen da zai tafiya na wannan ranar. In zai kwana 7 ne, sai ya samu kuɗin cefenen kwana 7 sai ajiye mana.